بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامزون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
الذين آمنوا.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون، هل ثوب الكفار ما كانوا يعملون.
Na'am. To, ya fa'aluna ko? To, wayannan ayoyi da aka karanta kuma su ne ayoyin ƙarshe a cikin wannan sura ta Wailul Muɗaffifina, suna yin bayani ne da farko irin mummunar mu'amala ta kafirai ga muminai ko kuma munafukai ga muminai, tunda a dalilin saukar ayar ya zo da dalilai iri biyu. Idan an ce aya ta sauka saboda wani abu da kafirai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi, ko saboda wasu daga cikin musulmi amma munafukai waɗanda ya kasance ba musulmi na ƙwarai ba suke yi, to ba ana nufin cewa wannan abin ya tsaya daga kansu kawai ba, ko ya tsaya daga kan irin su annabi da sahabansa kawai ba. Duk wanda ya kasance ya zo ya yi aiki irin nasu su wa'annan kafiran ko munafukan ko kuma mugayen musulmin, saboda mulkinsu ko saboda wata dama da suka samu ko saboda dukiyarsu ko saboda ƙarfinsu, duk wanda ya zo ya yi wannan irin nasun, to azabar iri ɗaya za a yi musu, kuma da shi ake, ba da su kawai ba. Hakanan kuma duk wani mumini da aka yi mara wannan, shi ma ba wai a'a abin ya tsaya ga annabi da sahabansa ba kawai. Duk wani mumini wanda riƙonsa da addini, saboda riƙonsa da gaskiya, Saboda riƙonsa da koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance wani kuma ko dai kafiri ko wani munafiki ko wani mai mummunar aƙida ya zo yana aibata shi, to ya zama duk sakamakon iri ɗaya da na waɗancan daga nan har zuwa tashin alkiyama. Haka abin yake. Saboda haka waɗannan ayoyi da aka faɗa suna nuna mummunar mu'amala da kafirai suka yi wa wato muminai na wancan zamani a nan duniya. Sannan kuma a lahira kuma za a kawo sakamako daidai da irin wannan mummunar mu'amala da suka yi, su kuma mumine su kuma su rama. Jaza'ul masali kenan, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ko kun yi a duniya a ɗan ƙaramin lokaci, kuma abun ma bai yi tasiri ba. Don ku saboda wannan bai hana samun rahamar Allah ba, wannan bai hana samun yardar Allah ba, wannan bai hana samun kariyar Allah ba, kuma duk abin da suka yi ya tashi a tutar banza, sun samu babban rabo, kuma addinin da ya ci gaba dai dolensu. Sannan kuma a lahira ga su kuma muminai kuma su yi musu suma dariya, su yi musu irin yadda suka yi din. A san suke cin masifa, suke cin wahala madawwamiya, su kuma suke cin jin daɗi da ni'ima madawwamai. To shine Allah ta'ala yake cewa innal ladzina ajramu, haƙiƙa waɗanda ya kasance ajramu shine wato suka yi saɓo, fajirci, suka yi kafirci, wato su ne shugabannin Ƙuraishawa da mushrikan Ƙuraishawa irin su Abu Jahal, irin su Walid ɗan Mugira da makamantansu. Wato me wanne irin abu ne suka yi? Abubuwan da suka yi kamar wato shigen iri huɗu ne. Abubuwa ne kamar misali kamar iri huɗu. Da su waɗannan kafirai wanda suke mai kamar yadda na gaya muku, abubuwa ne suka yi. Na farko dai wannan laifin da suka yi shi na farko, kanu min allazina amanu yadhakuna, suna yi wa muminai dariya, wato su ne musu dariya cewa addinin da suke yi, kamar suna ganin abubuwan ma da ake gaya musu, ana cewa za a yi muku kaza ne, za a sa ku aljanna, za a ba ku lada, ai ba a gani ba, waye gani? Wato suna yi musu dariya ne saboda izgilanci kawai. To mumunan da suke yi wa dariyar a wannan, irin su Ammar ne, irin su Suhaibu, irin su Bilal, su suke yi wa wannan dariya, da kuma irin su dai daga cikin fakiran musulmi. Na biyu, wa iza marru bihim yatagamazu, idan suka zo wucewa ta wajen wayannan muminai din, ko muminan suka zo ta wucewa ta wajen su, yatagamazu, sai su gamsu. Gamsu shine wato ka riƙa nuna mutum ta hanyar aibatawa da ido. Ka riƙa nunawa kamar mutum ya zo, ka riƙa yin hakan nan, wato ka riƙa, ko ka riƙa, ko in ya zo wucewa ka yi mana haka. Wato dai irin yadda za ka nuna wa dai mutane dai cewa dai wannan mutum dai mutum banza ne, ko kuma ka jawo hankalin mutane, wato zama da wai su gan shi dai. Wato an ce wai labarin zuciya a tambayi fuska ko? To saboda haka fuskarsa ita za ta nuna maka yadda matsayin mai wuce wannan yake a gurinsa, abin da idonsa zai nuna maka da hararar da zai masa. Ka san kenan idan ya wuce, ka san kuma za a zo kuma a saka hirarsa kenan ko? To saboda haka algamzu ɗin dama iri biyu ne kenan. Bayan an yi da ido kuma idan aka wuce sannan kuma ya aibata su, kuma a aibata su kuma da baka. Saboda gamzu ɗin ya zo da ma'ana iri biyu, yana iya zama aibatawa. Ga mazahu ai abahu, ko kuma ga mazahu wato ai wato ya yi masa izgili ta ya bi ainihi bil jafani wal hajibi istihza'an, wato da fatar idansa da kuma wato girarsa, wato irka'il jafani wal hajib, a saki wato gira da fatar ido saboda izgili kadan an ga mutum, ba don kuma saboda wani dai dalili. Ana iya yin wannan ɗin ma saboda wani abu kyakkyawa, amma an fi An fi yin wannan a abin da ya kasance mai muni. To sannan kuma wai zan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Abu na uku kuma, idan suka koma gida daga wajen cinikinsu ne, ko daga wajen majalisarsu ne, ko daga wajen mulkinsu ne, ko daga wajen jin daɗinsu, alhalin sun yi wa'annan mummune wannan izgilanci da idansu da bakin sun aibata su, sai kuma su koma fakihinin, wato kuma suna jin daɗi da abin da suka yi musu. Fakihina wato kamar suna ba da labari irin na fukaha wanda za su riƙa jin daɗi ana raha, ko kuma a suna jin daɗi, ai mutalazzizina in ka ce fakihina a wata kira kamar Warsh fakihina, to wato suna jin daɗi da wannan izgilin da wato suka yi. Amma duk dai ma'anar dai a wannan kira'o'in guda biyu duk ɗaya ce, ko da fakihina da fakihin duk ma'anar ɗaya ce. Na hudun kuma shine wa iza ra'awhum, idan su kafiran nan ko munafikan nan suka ga muminai, qalu inna haula la dhalun, sai su ce wa'annan haƙiƙa batattu ne. To wai menene batan nasu? Wai batan nasu wai saboda sun yi imani da addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine fa batan. To waɗannan su ne abubuwa guda huɗu wanda waɗannan kafirai ko waɗannan munafukai sukan danganta da muminai ko da fakiran muminai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan abun na gaya muku ba wai ya keɓanta da wancan zamani ba ne. Ko da yaushe abin da malaman usulu suka ajiye shine al'ibra bi kususil ma'ana la bi kususil sabab. Abin da ake lura ma'anar ba sababin ba, shi ake kula da shi. Me ma'anar ayar, me ma'anar hadisin, ba wai dan me aka faɗi ayar ko dan me aka faɗi hadisin ba, a me ma'anar kawai shi kenan. To suna yin sun ce da su wai sun bata ne wai don saboda sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ursilu alaihim hafizin, Allah ce ba mu aiko su wa'annan kafirai ko wa'annan munafukai, ba mu aiko su zama su riƙa kiwo suna kulawa da aikin waɗannan muminai ba. Ba mu ce su riƙa kula da aikinsu, idan sun yi mummuna su kula da shi, in sun yi kyakkyawa su kula da shi ba, wai don su yi shaida. Ba wanda ya sa su. Saboda dukkan wani wanda zai ga wani mumini yana wani abu shi kuma wai zai ce wai zai aibata wannan, to abin da Allah ya gaya mar kenan. Allah bai aiko ka ka zama mai gadinsa ba. Huwa a'lam bi man ittaqa. Allah shine ya san waye ne ya fi tsoron Allah. Allah bai yarda hatta annabinsa bai nuna ma cewa ai wane shine na kirki a zahiri, wani kuma ba shi ba ne. Ba ka da wani abu da zaka iya ganewa wannan shine, ko da a zahirinsa akwai salaha, akwai kyakkyawan zato, amma dai ba za ka iya yankewa yanke wannan dan aljanna ne wannan ko dan wuta ba ne, baka isa ba. Inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi jin tsoron Allah shine yafi girma a gurin Allah. Tsoron Allah nan kuma a zuciya yake. Wani hadisi yana ce ai Allah baya duban ayyukanku, baya duban surarku, zuciyarku yake dubawa. To haka ganin zuciya ku kaga sai Allah ne ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yasa yake addu'a yake ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dini, ya wanda kake jujjuya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addini. Wannan shine yasa kullun ayar Qur'ani take shiryawa da mu cewa ko da yake mun shirya, kada shiryar mu ta rudar da mu, mu koma ga Allah ya tabbatar da mu akan shiryar. Muke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ashe zuciya dai kawai ita ce. To tunda yake zuciya ita ce a bar lura, babu wani mahaluki kun wanda Allah ya bai wa damar ya gano abin da yake zuciyar mutane. Ta'alau ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Kai ka san abin da yake zuciyata, amma ni ban san me a zuciyarka ba. To amma yau an waye gari kawai mutane kawai sun zo kawai Da sunan malantaka, amma wayannan ayoyin sun tattake su. Aikin da a jihalar juhala a kafarin kufara suke yi, su ne kuma suke yi da kuma sunan wai malanta. Babu inda za ka samu a cikin ayar Ƙur'ani, Alƙur'ani ya ce a yi kira zuwa ga wannan addini, a yi kira zuwa ga Allah da ɓatawa, da munanawa, da cin zarafi, da zagi, da kafirtawa, da bid'antawa, babu. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce yi fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Saboda rahamar Allah ne sai ka zama mai sauƙi, wato mai tausasawa gare su. Walau kunta fazzan galizal qalb, da ka zama wato mai harami, mai wato a kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da duk sai a dare idan ba kowa. Ka dubi kyawun hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya tsaya ma kawai dabbobi ma zuwa suke gurinsa ko saboda kyan halinsa. Amma da za a ce zai kama mutane da ƙarfi da yaji, to wallahi da mutum ɗaya ba zai samu ba. Hatta sai na Abubakar da bai imani ni ba da shi, hatta na Khadija ba wanda zai imani da shi. Saboda Allah ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Ko sun imani da shi sa dare sa bashi. Amma zai ga mutane wai in sun samu damar a yanzu kuma a maimakon su gode wa Allah sun samu dama kuma su ƙara faɗaɗa wato wannan addinin musulunci, su ƙara nuna haskensa, to sai kuma su sake dagula, su sake gurɓata shi, su wai sun samu dama. To wannan shine abin da ya kamata mu gyara. Saboda za ka ce a cikin Alkur'ani cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, kayi kira zuwa ubangijinka bil mau'iza ko bil hikima, da hikima. Hikima aka ce. In ko ya zama kana wa'azi amma ba ka bi wannan hanyar kira da hikima ba, to shi kenan abin da yake tare da kai sharri ne kenan, ba alkhairi ba ne. Saboda Allah ya ta'ala yana cewa wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Wanda duk Allah ya bai hikima ko to Allah ya bashi alheri da yawa. Daga cikin irin alheran da ya bashi, har ma za a riƙa amincewa da shi idan yana wa'azi, har ma za a riƙa tahowa kadan an ga yana wa'azi. Amma wanda Allah bai bashi hikima ba, to ko ya yi wa'azin ma ko me zai ja, wato sai ga cewa ana ta darewa. Wa ya faɗa? Allah ne ya faɗa. Udu ila sabili rabbi bil hikmati wal mau'izati hasana. Kuma idan an zo gurin ka din kuma ka ririta mutanen, ai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama bu'istum muyassirina la mu'assirin. An aiko ku ne ku zama masu tausasawa ba masu tsanantawa ba. Mubashirina la munaffirin. An aiko ku ne ku zama masu yin bishara da albishir da nuna mutane rahama kusa-kusa, alheri kusa, ba masu korewa su riƙa nuna cewa a ko da yaushe fushin Allah, azabar Allah, komai na Allah, cewa wato yana nan a kusa. Kuma a kusa ɗin ga wanda yake wa'azi, wai shi wai ba shi ba, wai shi wannan shi ya tsira, shi ya hau tudun mun tsira. Duk wanda zai zo yana ce yana wa'azi amma yana aibata mutane, yana kafirta mutane, yana shirkanta mutane, yana ja wai wannan shine ganin wai hanyar wa'azi, to wannan ai shi ya riga shi wai ya tabbatar 100% cewa shi ya tsira, shi akan tafarki yake madaidaici. Wato kenan sun yi tarayya kenan da Allah kenan, wal iyazu billahi. Duk wanda yake ganin cewa ya fi wani shirya, wallahi tallahi yana ganin cewa sun yi daidai da Allah kenan. Shi ya gano abin da yake zuciyar wannan, kuma ya san haƙiƙanin abin da yake kenan wato a zuciyarsa. Ai abin da Allah ta'ala yake ce da mu, hatta ma kafirai din idan ka faɗa ka kawo mahasin abubuwa kyawawa na addinin musulunci, suka zage ka, suka zagi Allah, suka zagi annabin, suka zagi Ƙur'anin, kar ka mayar da zagin, Kar ka mayar. Allah ce lafazin Qur'ani, wala tasubbu allazina yad'una, kada ku zagi waɗanda suke shirka, kada ku zage su. Bayan wannan kuma ya ce wajadilhum, in jayayya za ku yi da su, ku faɗa su faɗa, ku kawo hujja su kawo, to wajadilhum billati hiya ahsan, ku yi jayayya da su billati hiya ahsan, ba ku yi jayayya da su da abin da yake kyakkyawa ba, a'a, da wanda ya fi kyau. Ku dubi Fir'auna dai, shine wanda ya kasance fi kowa kafirci, ya ce ana rabbukum al'ala, ni ne Ubangiji mafi ɗaukaka. Amma sai Allah ya ce ku je ku ce da wa qulu lahu qawlan layyina, in kun je kiransa, wato wa qulu lahu, ku faɗa masa qawlan, magana layyina mai taushi, la'allahu, watakila ya tazakkaru aw yakhsha. Fa Allah din ne fa da ya halice shi ba, yana da iko ya tura fukafukin sauro ya kashe shi, yana da iko ya sa kuma ta kashe shi, yana da iko in ya je shan ruwa ya kware ya mutu. Amma da haka duk bai wannan ba, ya ce a je dai gunsa dai a rarrashe shi. Shi sa ga malamai a irin wannan nan babu irin wannan da kamar a su malaman Saudiya, Ibn Usaimin da su Bin Baz da duk waɗannan manya-manyan malaman nan, za ka cewa irin yadda suke faɗa ƙwarai da gaske ga mai wa'azin da zai zo ya soki malami. Suka ce in ka soki malami kai jafa'i, to fa in jafa'in ka yasa dan ko dole wannan malamin akwai abubuwan da ya faɗa na alheri, wani kuskure ne kila kai kango kai a ganin kake ganin wannan ba daidai ba ne, to ai akwai kuma ɗaruruwan abin da ya faɗa masu amfani. Idan jafa'in ka yasa mutane suka bar shi, to wancan abubuwan masu amfani din da ka hana su yi amfani da shi, to zunubin yana kanka. Suna da insha Allah za mu karanto muku fatawoyinsu insha Allah idan an samu. Ku gane da cewa dai a malaman da suke a wa'azi irin wannan sawa'un a Najeriya ko a ina ne, za ka gane cewar dai ba a kan tafarki suke madaidaici ba, a kan tafarki suke karkatacce. Tunda ya karkace, ina kenan za shi kenan? Wuta. Duk wanda bai bi tafarki wanda annabi ya bi ta hanyar wa'azinsa ba, yana da aure shi malami ne, to yana bin karkataccen tafarki kenan. Tunda ko yana bin karkataccen tafarki, ya karkace ko ya bauɗe, ina yake nan? Wuta yake nan. Saboda haka abin da suke cewa, in har ka ga wata mas'ala da kake ganin cewar ba daidai ba ne, ka zo da kai da shi, ka kawo hujjar kai kawo tasa. In ka ga tasa ce ta fita ka, sai ka bar taka ka koma tasa. Shi kuma in tasa ce ya zama ya ga cewa taka ta fi tasa, ya bar tasan ya dawo taka. In kuma kai ka kawo yaki, kai ma kaki, to kowa ya je kira kawai ya zuwa kawai nasa. To ballantana da muke zaune nan a Najeriya, wanda ya kasance constitution tukuna shine kololuwa a yanzu, duk inda ake shari'ar musuluncin dai har yanzu dai sama a gurin mu musulmi babu wani littafi kamar Alkur'ani, amma a dokar Najeriya babu wani littafi kamar constitution. Ka gan shi nan gashi. To babu wani littafi yanzu. Shi ya kafa in gwamnonin ne, shi ya kafa 'yan majalisa, shi ya kafa duk sauran abubuwan nan, kuma shi ya baya dama ma a yi shari'ar musulunci. To sashinsa na 37 ya ce duk wani tunani, duk wani addini, ko ma mai, ko ba a taɓa yin addinin nan ba a duniya, a yau ka ƙirƙiro ka ce kai addinin ka ne, to wajibi ne ga gwamnati ta kare ka, ta baka tsaro, ta kare lafiyarka da dukiyarka da komai da komai, da kuma babu wani mutum da ya isa ya ƙalubalance ka a wannan addinin naka. Kowanne irin addini, ko kaza ka kamo yau ka ɗaga, an yadda cewa ka je gidan talabijin, ka je gidan rediyo, ka ce kaza ce aka haifar min ita mai kafa uku, yau ta zama Allah na. Wallahi a constitution din Najeriya ba mai shi da kai komai illa kawai a baka kariya. Kuma ka zo ka sa kazan nan a gaba ka durƙusa kana ta bauta mata ana kallon ka.
Wanda kuma duk ita ba ka constitution zai zo, wato in ya kashe ka a kashe shi. To ballantana a ce kuma wai wanda yake cewa la ilaha illallah, wanda yake kamsu salawat, wanda yake yin haji, wanda yake cewa Allah maɗaukakin nan shine Ubangiji na, a ce wannan kuma kafiri ne. Za a hana shi addininsa, za a hana shi watayawa, za a hana shi wa'azi, za a hana su zikiri, za a hana su wazifa, za a hana su bandiri, za a hana su duk irin abubuwan da ya kasance 'yan ɗariƙa suna yi, za a hana su. To shikenan wani zai ɗauka ai shikenan, wato ai constitution ashe wato shi ya kuke ba da kyakkyawan aiki. A'a, ai ka koma Qur'anin naka ma, ai shi ma shi la ikraha fid din, ba dole ga addini. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya zama mumini, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lizalimina nara ahata bihim suradiquha. Sai dai kawai mun tanadi wuta ga waɗanda suka yi kafircin, wanda kuma ya yi imani ga aljanna can, shikenan. Amma in ka ga dama ka zaɓa, wa hadainahu najdain, ko mun shirya da shi, in ma shakiran wa in ma kafura, inda ka ga dama ka ɗauka. To wai amma a zuwa ce shikenan, wai kai fahimtarka da zauƙinka da ganewarka sai ka cewa wannan tafarkin shine kake gani za ka bi. Kuma ballantana waɗanda za su zo su kafirta kan nan, komai kuna yi iri ɗaya, kuna yin sallah tare, kuna yin azumi tare, kuna zakka tare, kuna hajji tare, azumi tare, bin iyaye da sada zumunci da sadaka da komai tare. Kawai bambancin ku bayan kun yi wannan da su gabaki ɗaya, ku ƙila ma kun fi su iyawa. Karatun Ƙur'ani kuke karanta shine suke karanta ko? Wai don saboda kun zo kun ƙara da waɗansu abubuwa na falala wanda kwaɗaitarwa ce, kuma waɗansu abubuwa ma wajibi ne akan kowa. To wai saboda wannan ƙarin shine. To a koma wajen adabu dini wa duniya ka gani mana me hukuncin ƙari a abin da ya kasance aka wajabta maka addini. Za ka ce an raba shi gida uku, kuma duk kashi biyun nan abin yabo ne ƙari ɗin. Kashi ɗaya kawai shine wanda ya ƙari a addini ɗin da nufin riya, to wannan shine kawai ya zama mazamu, amma duk sauran abin yabo ne. To shi yasa za ga wannan abin da ke nuna maka rashin fahimta da jahilci da son girma. Ka iya fassara shi dai, gashi nan dai Allah ta'ala ya faɗa mana. Kar ka ɗauka cewa sai waɗancan na da su ne idan suka yi a can abin ya faru a can ya ƙare. A duk mai irin wannan halin ya taho, ya taho, ya taho har zuwa nan. Kada ka ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. A'a, har kai ma idan ka zo za ka yi kira ɗin. Ai an ba da umarni, akwai provision da aka ce wal takum minkum ummatun yad'una ila khair. Ko? Lalle a samu a cikin wanda za su zama suna kira ɗin nan. Ka kenan bai abin nan bai tsaya ba kenan can ko? Kuma har yanzu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Shi ma duka yana nan. To saboda haka za mu ga waɗannan ayoyi, Allah ta'ala ya saukar da saboda me? Saboda tasaliya. Tasaliya ne ga muminai. Wato muminai ya kasance ko sa ɗan ji ɗan sanyi-sanyi idan suka ji cewa waɗanda fa suke musu izgilin nan za su rama a lahira, to sai su ji kuma ɗan daɗi a zuciyarsu. Amma in ya zama cewa in sun cuce su a nan sun cuce su kenan, a lahira ma kuma sun yi gaba da su kenan. Kamar yadda wata gurguwar magana take cewa ka masalin duniya ko ka masalin akira, wannan ƙarya ba a koda yaushe ya zama haka ba. To saboda haka waɗannan dai ya kasance ba wai abin ya tsaya kawai ga Walidu da Ibnu Mugira ko Uqbatu bin Abi Mu'ayt ko kuma Al-As bin Wa'il ko kuma Al-Aswad bin Abd Yagusa ba, da kuma Al-As bin Hisham ba, ko kuma Abu Jahal da Nadr bin Haris ba. Su ne dai waɗanda dai dama suka shahara wajen yi wa muminai ɗin nan dariya. To abin ba ya tsaya kawai a kansu ba. To shikenan. To wanne ne kuma sakamakon? Falyawmal ladzina amanu Min kufar yadhakun. A yau, to tunda an ce a yau, to lallai Allah ta'ala yana nufin cewar a ranar tashin kiyama ike nufi. A yau ne ranar lahira, yadhakul mu'minuna wa yastahzi'una min kufar, su ma za su yi su mayar da kwatankwacin izgilin da suka yi musu, su yi musu dariya a sanda suka gansu a wulakance, suna wato kukunci a ɗaɗɗaure da kukumi da sarƙa, kuma azaba ta sauka a gare su. San za su yi te musu dariya kamar yadda su ma suka yi musu dariya a duniya. Don mai ma'amalatan bil masali, kwatankwacin abin da suka yi musu shi ma shi ne za a yi musu. Aljaza'u min jinsil amal. Wa tibyanan anna al-kufar al-jahidin hum fil waqi'i sufahalukum. Wanda zai nuna cewa su da suke ganin su ne masu hankali ko, to ashe su ne ma wawayen, ashe su ne ma gafalallin waɗanda ba su san ma komai ba, waɗanda suka taɓe a duniya da lahira. Kuma aka ce alal ara'iki yanzurun, za su zama cewa akan gadaje, wato a sitin room ɗinsu, yanzuruna suna kallon kafirai ɗin are musu azaba, su ne musu dariya, su ma suna duba su ga cewa hal su bal kufar ma kanu yaf'alu, shin an saka wa kafirai abin da suka kasance suke aikata wannan na yi mana istihza'i ɗin nan a duniya, wato ni na yi mana ba'a da izgili. To an ce akwai kowane gidan dan aljanna akwai wunduna, duk wanda kake so gani akwai wundan da zaka leƙa gan shi. To fa ai ya zo a cikin a suratul yaqin ko, inda Allah yake fattala fara'a fi sawal jahim, aya ta 55, fattala fara'a fi sawal jahim. Sai na ni ko ina da wani aboki ko wanda yake taimun izgili, ko a ina yake yanzu? Yana dubawa fara'ahu fi sawa'il, kawai sai gani a tsakiyar wutar jahannam. An ce wai idan ya duba din ma ba ma kawai sai ga kawai kwakwalwarsa kawai tana ta tafarfasa kawai a cikin muni na ƙonewa kenan a wutar jahim ɗin nan. To saboda haka waɗannan duka shine za ka ji Allah yana cewa zuk innaka antal azizul karim. Ka ɗanɗani dai azabar, ka ɗanɗana, ai kai ne da kake, ai kai ne mai girma, kai ne mai mulki, kai ka samu dama, kai ka samu kaza, to gashi nan ka ɗanɗani sakamakon abin da kai. To saboda haka waɗannan ayoyi wanda ya ji ya kasance ya daina abin da yake yi, shikenan ya tuba, Allah zai karɓi tubarsa. Wannan kuma ya ƙi ya ci gaba da taurin kai, to shikenan gashi nan ga Allah subhanahu wata'ala nan shi ne ya san da ba ma ya ma bayyana mu ma da abin da zai masa sakamako. Ban san ko a wani hali muke canza ma tsallaka ɗaya sura ne ko ba? To. Ai an fasara ashe suna duba su ga hal su bal kufar, shin kafirai ɗin nan, wato za a gaya musu ne ai saboda a ƙara ba su haushi. Za a ba su haushin, wato kai ka ce tankar Allah ta'ala yana cewa da mu hal jazainal kufara, yanzu abin da kuke gani ga san duk a daddaure suna shan wahala, ga kwakwalwarsu tana ta tafasan nan, ga su a wulakanci har ku ne musu dare, ku kuna nan gidan ni'ima akan gadaje a sitar kuna kallon su, shin mun saka musu? To kuma sai su ji daɗin wannan magana wacce Allah zai musu har yanzu wani ƙarin wata ni'ima ce har yanzu. Ga abokan gabansu na duniya nan yadda Allah ya da su, kuma sannan gashi har Allah yana nuna musu, yana magana cewa to na biya muku bukatunku ko? To wannan abin da yake nuna mana a ko da yaushe In Allah ya sa kake kan aƙida wacce kai imani da ita, to ka riƙe wannan. Kar ka yadda cewar wani ya girgiza maka wannan aƙida taka. Kar ka yadda cewa wani ya zo ya kawar da kai ga wannan. Duk abin da zai maka, duk zagin da zai maka, duk ba'ar da zai maka, duk guga zanar da zai maka, duk habaicin da zai maka, duk jafa'in da zai maka, duk sharrin da zai maka, ka rabu da shi kawai. Saboda me? Saboda ka ga dai baka yi ya waɗancan mumine na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma aka yi musu wannan. Kuma har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da su, su ne nasa, amma duk haka ake yi musu wannan, kuma suka wulaƙanta, suka yi musu kuma dariyar. To kuma ka tuno cewar har yanzu duk wannan abu zai zo ya wuce, wannan na ɗan lokaci ne ake yi maka shi, amma akwai ranar sakamako tana nan, akwai ranar ƙin dillanci tana nan, inda kai ma za ka yi musu wannan dariya ɗin. Kai in kai musu dariya ta zauna kenan, babu wani kuma sakamako da za a yi musu, babu wata rana da za a ce su ma za su fanshe, babu. Kai in ka shiga ni'iman nan ka shiga kenan, su in sun shiga azaba nan sun shiga kenan. To saboda haka nan muke dai kira ga waɗanda suka yi imani, ya kasance su tsaya akan imaninsu duk wahala, dukkan jafa'i da suke samu daga abokan gabarsu. Kuma mutane su kuma kada su yi wasa da imaninsu. Kai kana ganin cewa ka yi imani, sai ka ganin cewa naka ya fi na wancan, kai gani kai ka zama garanti, ka taka ka hai, sai kuma kana cin mutunci wancan, kana cin mutunci kana. To ai mai ahari kullum ana karantawa ko kada ka yadda war kanka ma rariya ko muflasuna ko kar ka yadda wa kanka abin da muflasuna suka yadda wa kansu. Muflasuna suwaye muflasuna? Shi mai aharin ya faɗa, mutum ne zai zo da aiki niki-niki na alheri a ranar tashin kiyama. Kowa yanke a filin tashin kiyama ya tabbatar cewa wannan faɗan aljanna ne, wannan yana daga hannun dama, ko wannan yana daga cikin muƙarrabu. Amma sai a ce a ba za ka shiga aljanna ba tukun, dakata, sai an yi sabi, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya kafirta wannan, ya tsine wannan, ya yi wannan jafa'i, ya yi wannan kage. Sai dai a tsayar da waɗannan mutane, wannan kayan ladan shi za a daga kwasa ana babba su. In ladan ya ƙare shikenan, su kuma sai a riƙa ɗebo zunubansu ana jibga masa, su su tafi aljanna da aikinsa, shi kuma ya tafi wuta da aikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗi wannan. In mutum ya ji shikenan, in bai ji ba to saboda haka Allah ya samu mu gane. Ina ganin sai akwai a sai ila kuma mu gani wannan sura dai mu tando in su abubuwa masu yawa a game da falalar ta ba, amma mu gani akwai wasu hadisai ko biyu ko uku game da ita wannan sura. Suratul Al-Mutaffifin, kun san sura ce wacce ya kasance ta buɗe da wato ban tsoro, irin yadda mutane za su tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala, su tsaya. Wani hadisin ya ce za su tsaya ne har shekara 70 ba za a yi musu magana ba. Ba fa ba magana, shekara 70 a tsaye ba magana, ko awa 70 kai aka ce ba magana. Kaga wannan azaba ta kai azaba. Wa'insu wani wata kuma ayar tana cewa ko fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana, tsayewa za a yi kwatankwacin wannan tsayewar kamar tsawon miƙidarin shekara 50,000 ne. Tsayewa ce fa kawai fa, ba zama fa, tsayewa fa. A wani hadisin an ce tsayewar shekara 300.
Min ayyami dunya la yatihim khabarun fihi khabar min sama. Ba wani labari da zai zo a zauna fa shiru, ba mai ci da kai uffa, ba a gaya maka ga yadda za a yi da kai ba. Shekara 300 a tsaye, kuma sannan babu wani umarni da aka bayar a game da ku, ko a ce a tafi wutar ko a ce a tafi aljanna. Kuma da a ce tsewar ma ko a inuwa za a yi ta, ko tsayarwa ma za a yi ta haka a fili, ko kuma a irin ranar yadda muke da ita ɗin nan. A ranar za ta zo tsakanin mutum da kwakwalwarsa kamar kwatankwacin wato kamu ɗaya, ko an ce kadarar milin haka. Haka nan wato ranar za ta zo. Saboda haka ƙwaƙwalwa ta kanka za ta ke ta farfasa ke. Ranar nan a yanzu tana tsakaninmu da ita, za ka iya cewa tana kamar tafiyar shekara 2000 misali a sama ta huɗu. To aka ce za ta dawo, ta dawo kamu ɗaya kawai tsakaninta da kanka. Saboda haka gumi ne kawai zai zama tankar kogi. Wani gumi ya kama shi iya malauta, wani ya kama shi iya gwiwa, wani ya kama cibiya, wani wuyansa, har ma akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ma sha kansa, ya nuna da hannayensa. Duk wannan ya zo a tafsirin Ibn Kasir, ya ka kawo hadisai hadisai. Duk waɗannan maganganun da nake gamu duk a tafsiri na Ibn Kasir, wanda shine tafsiri ko dai na ɗaya ko na biyu wanda aka fi yarda da shi a duniya. Daga tafsir Ɗabari sai Ibn Kasir, daga nan kuma suna ce sai Bagawi, ga sunan dai irinsu irinsu. To saboda wannan rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi ƙiyamun laili yakan buɗe wannan sallah ta ƙiyamun laili, yakan yi kabbara ce Allahu akbar sau 10, walhamdulillahi sau 10, subhanallahi sau 10, astaghfirullah sau 10. Sannan ya ce Allahumma ghafirli wahdini warzuqni wa afini wa yata'awwadhu min dhiqil maqam yawm al-qiyamah. Sannan kuma sai ya nemi tsari daga wannan kunci na tsayawa a ranar tashin kiyama. Kenan wanda yake wannan addu'a idan zai qiyamul laili, kamar idan za mu yi sallah asham ɗin nan, in ka fara yin wannan insha Allah Allah zai kiyaye ka daga wannan wahalar ta wannan tsayawar. Za ka tsaya din, amma mai yiwa ka tafi inuwar al'arshi ko ka tafi inuwar Allah yau la zilla illa zilluhu, ko kuma Allah ya sauwarar maka da wannan zafin ba za ka ji shi ba, wahalar ba za ka ji ta ba. Dan an ce mumine duk da haka waɗannan shekarun, amma su sai ga cewa duk tsayawar su duk ba ta bi kamar tsayawar sallah ba, kamar tsayawa daga cikin irin sallolin nan wato makatubat ko sallar azhar ko kuma la'asar, shikenan haka za su ga kwatankwacin tsayawar. Har yau kuma wani yana cewa fa'iza awaita ila firashi, idan ka je za ka kwanta, fata'awwas billahi min kurabi yawmil qiyama, ka nemi Allah ya tserar da kai daga bakin ciki ko bakan cikin ranar kiyama, wasu il hisabi, da mummunan hisabi. Da wannan sun zo a tafsiri na Ibn Kasir, juz'insa na 4, shafi na 474. Ba dan kuma saboda waɗannan abubuwa da muka faɗa. To sannan ita kanta surar an ce wanda ya karanta ta a abu wanda ya kasance za ka ajiye wani abu, wai Allah wake ne, wai Allah gero ne, a rumbu haka babu casa ko casashe, ba ka so da ya kwari ko kuma wani abu ya zo ya ɗebe maka, to sai ka karanta wannan sura da wannan niyya ɗin ga wannan abin da ka ajiye. Insha Allah Allah ta'ala zai kiyaye wannan abin da ka ajiye ɗin, ko hatsi ne, kowane irin dai abu ne dai ka ajiye shi kake so Allah ya kiyaye ma shi daga lalacewa ko kuma daga kwari ko daga sacewa, to Allah sai ya kiyaye maka shi, babu abin da zai same shi. Kuma an ce wanda ya karanta har yanzu Allah zai shayar da shi daga abin nan mai daɗi wanda Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan sura Ar-Rahiqil Makatum. Allah zai shayar da kai daga Rahiqil Makatum. To haka ma shi mai Dudur Nazim shi ma isa ke maimaita cewa dai idan aka karanta a wani abu da ake so a ɓoye, to wannan abin zai kuɓuta. To akwai dai abubuwa, waɗannan su ne dai abin da muka iya samuwa daga cikin wannan sura. Sai kamar jiya Saboda cewa 15 ga wannan wata na Ramadana yana matsowa, akwai waɗansu malamai da suka yi bayani cewa akwai wani abu da aka rubuta, waɗanda malamai ne kuwa muhimma mahakiya, wato abu ne wanda aka rawaito daga Sheikh Muhammad Zaitun, shi kuma daga Sheikh Ali Al-Maqdisi Al-Hanafi, shi kuma daga Saidi Muhammad Zaitun ani Sheikh Alwana'i, shi kuma daga Sheikh Alwana'i ana man kataba hadha shakal, wanda ya rubuta waɗannan ayoyi mai kama da hatimin nan, amma ba hatimi, wato ayoyin Qur'ani da kuma bismillah. Ya rubuta a daren 15 na watan Ramadana a takarda, ya yi buɗe baki da shi misali a washe gari ran 15 ɗin, la ya mutu illa mumina, yace ba zai mutu ba sai yana mumini. Duk wani ha maza ha mata da za, insha Allahu Allah zai kiyaye imaninka. Abubuwan da suke ciki zan karanta muku abin da yake ciki. Bismillah ce, bismillahir rahmanir rahim. Sannan akwai Allahu sau huɗu. Sannan akwai wasu ayoyi da kuma hasbi Allah. Sannan akwai fazadadhum imana da kuma wazadadu imana ma'a imanihim, da kuma wata aya da take cin suratul Yasin, amantu bi rabbikum fasma'un, inni amantu bi rabbikum fasma'un. Sannan akwai sunayen Allah waɗanda su ne suke nuna wata aya da take cin suratul Gafiri, suratul Mumin, wato lillahi alwahid alqahhar. Su ne aka saka almaliku anan, lillahi anan, alwahid anan, alqahhar anan. To wannan shine abin da ya ƙunshi abin da yake rubuce. Saboda haka insha Allah ga yadda na in fitar su anan, ga yadda suke. Kuma wannan kun dai ji dai shehunan malaman da suka faɗi wannan magana. Kuma a babban littafin nan wanda shine babban marji'i ga abin da ya shafi magunguna na musulunci, wato littafin nan na Tazkir Ulul Albab na Daudu bin Umar al-Antaki, a cikin zailinsa akwai wani almajirinsa wanda ya yi ƙarin bayani a ƙarshe. To a cikin wannan ƙarin nasa ne shafi na 197 aka faɗi wannan. Komai sai da imani, sai da amincewa, sai da yadda. Waɗannan abubuwa ayoyin Alkur'ani ne, ba wani abu bane. Wanda Allah ya sa yana da rabo, in mun tashi sai mu bashi ko? Kuma ne gashi wannan ma bai samu, muna iya masa hoto sai a bashi, ba abu ne da za a damu ba. To in akwai kuma takardu sai mu karanta ko?
Akaramakallahu, wata baiwar Allah ce mai sauraron wa'azinka a kodayaushe dare da rana. Ta ce da ni da Allah in sanar da kai tana da wata lalura a idonta. Da rana tana gani sosai, idan yamma ta yi ma tana gani. Haka da daddare ma haka, to amma idan ta ɗauko takarda za ta duba, sai ta ga ba ta ganin komai a jikin takarda. Ta makara dai sai ta karanta sai idanunta ya dinga hawaye. Ce da ni da Allah akaramakallahu in sanar da kai in gaya maka da Allah da me za a taimaka mata.
To ai shikenan. Da farko akwai waɗannan ayoyi da suke cin abin nan, wato suratul Qaf, fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid, da izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basira wa'tu bi ahlikum ajma'in. Akwai kafe ayin sa, har ayoyin suna da yawa, har sai ka je zalika Isa ibn Maryama qawl haqqi alladhi fihi yamtarun. Duk waɗannan ana rubuta su, sannan sai a wanke ta, ta riƙa wankewa idon da shi. Amma waɗannan suna da yawa. Na farko galibi mukan san yanayin yadda ciwon ido yake ne. Wai Allah akwai yana dangance da wani mafarke mafarke ko wata razana ko wani abu ko da waɗansu ko gane-gane, wannan ya shafi aljanu, ya shafi wani abu daban. A'a, an je asibiti an auna, an ce su dai a iya duba su ba wata matsala sansan. To wannan shi ma ya danganta, dole sai dai a koma kuma abin da Allah ya faɗa ko annabinsa ya faɗa, wato a yi magani da shi.
A dole akwai tambayoyi waɗanda ake yi, akwai su suna nan, akwai na ayoyin Qur'ani, akwai wanda za a karanta, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadidan ne wannan ga mai raunin ido, hatta ma wanda ma baya gani misali, wanda zai kasance mutum zai dubi wata, ko dai rana 1 ga wata ko 2 ga wata ko kuma 3 ga wata. To a san da ya gan shi, to a sanan zai karanta wannan. To idan ya karanta kuma shine zai shafe wato idan nasa da shi, kuma sai wani wata insha Allah za ka cewa ko da wani abu ne wanda ya shafi a makanta ma sai ga ce Allah ta'ala ya ba da lafiya. Da dama mutane za su riƙa zuwa nan da ɗan jagora da amma zai gani a sati mai zuwa sun dawo da kansu da sauransu da idan su garo garo. To akwai kuma na itatuwa iri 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 iri. To kada dai kuma har yanzu wannan da wannan munasaba muke sanar da mutane, yanzu wajenmu ya zama wace wato asibiti ne. Ita hukumar lafiya ta jihar Kano ta ba shi suna ko taimar rajista da suna Ihya Sunna, asibiti na Ihya Sunna. Saboda haka yanzu kowace irin cuta muna da ainihin magani ta kowane ɓangare, ko ta hanyar addu'o'in ne, ko ta hanyar ayoyi, ko kuma ta hanyoyin wato itatuwa da hanyoyin wato a ashab. An gane ko? Sannan kuma kowace irin cuta za mu iya dubawa mu gane in ta rikice, muna da wajen auna kuma har yanzu laboratory. Duka wannan duk an yardar mana yanzu. Saboda haka dakan daka shi kan ba wani abu insha Allah. Saboda haka wannan mace idan aka yi mata wannan wanda an faɗa yanzu, to sati 1, sati 2, 3, to duk halin da ake ciki ma in ta samu sauƙi shi kenan, in ba ta samu sai ta zo sai a saita bayanai, to ta nan za a iya ganewa kila wani abu ne ba wanda muke tsammani din ba ne. Na'am. Allah ba ta lafiya.
Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci tare da ladabi da biyayya, sai shi tambaya ta shi kamar yadda section 37 na Constitution na hijira 1999 ya ba da damar canza addini, idan mutum ya yi ridda za a yi masa hukunci da hukunci ne ko kuma za a ƙyale shi ne saboda wannan section ɗin, kuma rashin yin amfani da hukuncin ridda babu wani laifi a gun Allah?
Wato a wannan sashi ya ce in ka canza kana iya canza addininka. Saboda ka dan ka canza addininka ba wani wanda zai ce ma komai, ba mai ce da kai komai. Gashi nan kamar yadda suka yi bayani. Saboda haka babu wani abu a constitution ko a constitution ba wani abu da za a yi wa mutum. Amma kuma ai laifi da zunubi na mai yin ridda yana nan, ko da ko za a yi ma hukunci da Qur'ani ko ba za a yi ma ba, in kana bin addinin Musulunci in kai ridda, ko da ba a yi ma hukuncin ba, hukuncin Allah yana nan a kanka. Ai tunda Allah ta'ala ya hana, shi yasa ake cewa ai ita shari'ar nan ba wai lalle sai lalle ma zan a kotu ba, kai ya kamata ya kasance ka tabbaka ta tukunna a kanka. Amma dai a constitution dai haka dai babu wani wanda a yanzu dai, sai dai shi yasa muke fatan nan gaba a samu yadda za a yi waɗannan abubuwa duk da suke cikin irin wannan constitution din a gyara su zama daidai da shari'ar Musulunci. Amma a yanzu dai ba wani wanda zai iya yin komai nake ji. Na'am.
Sai wannan.
Ashe kun gani kenan, ashe wato shahenci ne ma dan kana bin wata aƙida yanzu a zo sai za a yi ma kaza kaza, hatta ma in ka canza ma ba mai ma komai a constitution. Mu so muke kasance constitution din ya zama gaba ɗaya zahiri da baɗini musulunci ne kawai. To in ya zama haka to shikenan, duk wanda ya ridda kwana 3 za a bashi yusa tabu, in ya tuba, in bai tuba ba a kashe shi kisa na kafirci, kuma a binne shi a kabarin wato kafirai, ba za a yi mar kuma sallah ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci a gare ka, dan Allah ina son sami hukuncin mutumin da ana azumi bayan an sha ruwa sai ya yi zina, kuma bai yi wanka ba sai washe gari da safe. Menene matsayin azuminsa? Assalamu alaikum.
Azuminsa ya yi, ba wani abu game da azuminsa. Zunubin zina daban kuma sha'anin azumi daban. Babu abin da ya haɗa azumi da sabo.
Kowanne mazauninsa daban. Na'am.
Wannan kuma suke cewa suna son a yi musu bayani ne lissa'il wal mahrum innahu ala rajuli laqadir wa sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq salamun ala Musa wa Harun inna al-hukmu lillah Allahu Allahu samad. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Dan Allah malam bayani nake so akan waɗannan ayoyi da yadda ake ma'amala da su. Daga bakin.
A to ni da zan dai na ɗan riski wa'insu da sauri a yan kaɗan ko huɗu ne ko biyar. Lissa'il dai wal mahrum akwai littafi ma guda wanda aka wallafa shi, haqqus sa'il lil mahrum wal mahrum. A bara mun fassara a sanda muke fassara sa'al sa'ilin bi azabin waqi. To saboda haka a cewa kai mai wadata ba wai za ka ba da dukiyarka ne ga wanda ya zo yana bara da wanda ma bai tambaya ba. Kai da kanka za ka iya ga wai ba sai lalle an zo ana cewa allazi wa sannan za ka bayar ba. In ba a zo ba shikenan sai kai ta zama da dukiyarka. A'a, ka fita da dukiyarta kana neman mai abin nan buƙata, wanda kaga da alama ka bayar, wanda kaga yana bara ka bayar, wanda kaga ma alamar fakiri ne ka bashi. Shine ma'anar lisa'il wal mahrum. Allah ne iya bi irin waɗannan mutane da irin waɗannan sufofi har zuwa ƙarshe wanda Allah ya ce fi jannatin nan mukramuna, za su zama cikin aljanna ababen girmamawa. Sannan kuma salamun ala Musa fil ko to ai wannan wani tsari ne Allah ya ɗauko tun daga kan annabi Nuhu har ya ƙare da annabi Yunusa a suratul abin wato Yaqtin, cewa duk annabawan nan Allah ya yarda da su, amincin Allah yana tare da a gare su. Salamun ala Musa wa Harun inna kazalika najzil muhsinina. Aikin da suka yi Allah ya gaishe su. To sannan kuma inal hukum illa lillah, wato babu wani hukunci, ai inal hukum, wato ba wani hukunci sai na Allah. Kenan babu wani tsari ko wani abu na rayuwa ko wata harka ko wata mu'amala idan ba Allah ne ice kai ta ba. In ya kasance kuma ya zama ba Allah din ne ice ba, amma yana kan matsayi irin mizani na shari'a, to wannan ko da bai zo a Qur'ani ko da bai zo a hadisi ba, in dai yana kan matsayi na Qur'ani ko na hadisi, to wannan ba komai. Amma in baya kan matsayi, in ana nufin shari'a ne, to lalle sai kasance da abin da Allah ta'ala ya sauka. Allahu samadu kuwa shine wato Allah shine wato abin nufi da buƙata. In ka dubi kowanne mai dukiya ne, wani mai mulki ne, wani mai wani abu ne a hannunsa wanda ake nema, za ka ga cewa ko dai yana da uwa, ko dai yana da uba, ko yana da ɗa, ko yana da jika, ko yana da aboki, ko yana da ɗan'uwa, ko akwai garinsu, ko akwai ɓangarensu, ko akwai siyasarsa, ko akwai addininsa. Saboda haka sai ya fifita wa'annan a kanka in ka je, in kai ba ɗaya ne daga cikinsu ba. Amma shi Allah ba shi da ko ɗaya daga waɗannan. Kenan ashe in za ka tafi neman buƙata gurinsa, ƙofarsa tana buɗe, da na gabar da na yamma da na kwashi a gunsa daidai suke. Kar ba za ki tsawace kada na je neman wannan abun, kila ko da min ya tanadar wa ɗansa ko ya tanadar wa jikansa. A a a, kai ya tanadar wa irinka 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 irinka. To wannan shine yasa ya zama Allahu subhanahu Allah shine kadai abin nufi da buƙata. Duk wanda ya zama cewa yana neman bukatarsa gurin Allah, insha Allah Allah ta'ala zai bashi. An ce kuma inda mutum zai ta yawan karanta wannan suna Allahu samad, Allah san, to da ba zai riƙa jin baki shi ba san san, ba ma zai riƙa jin yunwa ba ma san san. Insha Allah wallahu a'lam. Ana to innahu ala raj'i laqadir. Allah ta'ala wanda shine ya halicci mutum ta irin wannan min ma'in dafi kaza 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 ɗin nan ko tun daga mani, tun daga waye ya mutu kaza. To ai kuma innahu ala raj'i, kuma ai yana da ikon imayar da shi kuma ko shi Allah din wanda ya halicci mutum tun ba misalin wani ya gani ba, kuma sai wai mutum din wai ke ganin kuma ai wai in ya mutu shi fa kafiri kenan, ya riddige. To yanzu ko zai abin nan kuwa koma ko a Allah ya innahu ala raj'i laqadir. Ai haƙiƙa Allah mai iya mayarwa da kai ne kamar yadda kake, ibusa ma da itashe ka kuma ima hisabi akan abin da kai. To alhamdulillah shikenan.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم.